Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. A Najeriya, matsin tattalin arziki ya tilasta wa iyalai da dama amfani da gawayi domin girki da kuma bukatunsu na yau da kullum. Sabon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka ɗan ƙasar Mauritania ya sha rantsuwar kama aiki domin maye gurbin ɗan Najeriya Adesina Akinwumi. Taron haɗakar ƙasashen Turai da Asiya ya yi tir da kisan kiyashi da Isra'ila ke aikatawa kan Falastinawa a Gaza. A Afghanistan ana ci gaba da aikin ceto domin gano masu sauran numfashi kwana guda bayan mummunar girgizar ƙasa ta afka gabashin ƙasar. To ga labaran yadda suke. Masana harkokin shari'a a Najeriya sun fara bayyana tasirin hukuncin da wata kotu a ƙasar Finland ta yankewa Simon Ekpa, ɗan fafatukar kafa ƙasar Biafra, na ɗaurin shekaru 6 a gidan yari bisa laifukan ta'addanci, bayan samun sa da laifin ingiza jama'a domin aikata ta'addanci da kuma shiga cikin ayyukan ƙungiyar IPOB. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana wannan rahoto.
Tuni gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi maraba da wannan hukunci da kotun ta ƙasar Finland ta yanke wa Simon Ekpa. A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya fitar jiya Litinin jim kaɗan bayan hukuncin, ta ce tsawon shekaru da dama yadda Ekpa ke tunzura jama'a da kuma ta da zaune tsaye ta hanyar ayyukan ta'addancin ƙungiyar IPOB ya haifar da raɗaɗin da ba za a iya kwatantawa ba a Najeriya. To kowane tasiri hukuncin kotun ta Finland zai yi? Ga barista Baffa Alhassan, lauya mai zaman kansa a Najeriya.
Zai rage lagwan da kuyi kuma sake gwiwar su 'ya'yan wannan ƙungiya. Za a samu ƙarin tsaro a musamman yankin kudu maso gabas na wannan ainihin ƙasa tamu. Kuma wannan ya nuna muhimmancin haɗin kai a tsakanin ƙasa da ƙasa wajen ganin cewa ƙasashe sun haɗa kai domin yaƙar ta'addanci, kuma zai ƙara bunƙasa hulɗar diflomasiyya ga ainihin ƙasashen duniya, domin duk ƙasar da aka aikata laifin ta'addanci a cikinta aka samu kuma wata ƙasa ta samu waɗanda suka yi ta'addanci a ƙasanta suka yi.
To sai dai bayan hukuncin kotun na jiya Litinin, ƙungiyar IPOB ta yi gargaɗi game da yadda ake alakanta ta da hukuncin da aka yanke wa Simon, wanda ke bayyana kansa a matsayin jagoransu, inda suka ce ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakaninsu da shi. A watan Disambar 2024 ne hukumomi a Finland suka cafke Simon Ekpa bisa tuhume-tuhumen ayyukan ta'addanci. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Rundunar 'yan sandar jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta kama mutum 700 da ake zargi da hannu wajen aikata sata da garkuwa da mutane. Kwamandan rundunar ya ce dukkan mutanen an tuhume su da hannu wajen aikata laifuka daban-daban da suka hada da sata da makami da garkuwa da mutane da safarar ƙwayoyi, sai satar babura da motoci a watan da ya gabata. Ya ce jami'an su yi nasarar kwato bindiga kira akakaran set da makamai kira gida, sai harsashe da ababen hawa da kuma shanu. A Najeriya, iyalai da dama ke amfani da gawayi a matsayin makamashi domin girki da kuma sauran bukatu na yau da kullum. To sai dai sakamakon yadda ake buƙatar wannan makamashi musamman a jihar Filato, yanzu haka ta kai inda ake sayar da buhu ɗaya daga naira 7,000 zuwa 8,000, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Muhammad Tasiru Zakari.
Sakamakon haka na ziyarci wasu manyan kasuwannin sai da gawayi da ke unguwannin West of Mine da Sabon Fegi da ke garin Jos, da na zanta da wasu masu sai da gawayi.
Sunana Ana, da sana'a gawayi nake yi. A nan Tafawa Balewa ta bakin Redas. Ina samu biyan buƙata, yara sun yi makaranta har sun gama da kuɗin gawayi. Lokacin rani ba cika so saya ba. Akwai bambanci. To sanyi ya yawa. Muna yin samu ciniki a daidai lokaci.
Sunana Abdulsalam Musa Hassan. Ni sana'ata sai da gawayi ne.
Yanzu nawa ne farashin buhu?
Akwai inda suke sayarwa 8,000, akwai inda suke sayarwa 7,000, akwai inda suke sayarwa 7,500.
Idan mutum ya zo siyan gawayi nan dole sai ya sai buhu?
Kasa akwai masu ƙaramin ƙarfi, mai kan naira 100, 200, 150 duk muna yi.
To ko me ya sanya yawancin jama'a mazauna garin ke amfani da gawayi?
Sunana Umaru Olu. Ina siyan gawayin nan dai yana taimaka min, yana ɗumama min gida, kuma mukan dafa abinci da shi. Ai ba kasafai muke samun wutan lantarki ba. Wani sa'in mukan yi kwana 2 ba mu da wutan lantarkin nan.
Sunana Alhaji Aminu Ismaila.
Gashi na ga ka zo wajen dillalin sai da gawayi kasuwar da take nan Sabon Fegi.
Eh, saboda shine yanzu makamashin amfani a gida, sai ka karaɗa Sabon Fegin da kake faɗa da nan 'yan tifan, da wuya ka samu mutum ɗaya mai sayar da kananzir.
Fatan da jama'a jihar ke yi shine farashin sauran makamashin girke-girke su sauka ƙasa. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To, shugaban Ghana John Dramani Mahama ya tuɓe alkalin alkalan ƙasar Araba Isaba Torkornoo bayan da wani rahoton bincike ya tabbatar da cewa ta yi amfani da muƙaminta domin aikata ba daidai ba. Kwamitin binciken, wanda ya ƙunshi mutane biyar, ya ba da shawarar tuɓe mai shari'ar bayan share kusan shekaru 2 akan wannan matsayi.